Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad, ina gaisuwa, sannunka da aiki, sanda ƙoƙari. Jiya na zo kan Kibla FM, na yi magana da Dr. Idris Dutsen Tanshi. Bayan an sauke ni, shi na ji yana cewa wai na mai rashin kunya, shi malami bai kamata yi mai rashin kunya ba. Shine nike cewa to yayi hankuri in yana ganin kamar na yi rashin kunya ne. Allah ya kara mai hankuri, yayi hankuri. Na janye. Ba da niyan zan zo yi mai rashin mutunci ba ne, ko zan zo tozarta shi, ko zan mai rashin kunya ko wani abu hakan nan. Wallahi a'a, ko guda wallahi. Ba da wannan niyan ba ne. Na zo ne da niyan mu fahimci juna ne, saboda maganganunsa ya kai shekara yana damuna wallahi. Shi sa ne, amma wallahi ba dan na zo in ci mai mutunci ba. Eh, ina son shi saboda Allah wallahi, amma ba dan rashin kunya ko rashin mutunci ba. Shi sa in yana ganin kaman yanda na kalaman da na yi wasu kalaman da yake sun bata mai rai, kamar misali cewa rashin kunyan da ya yi wa Annabi, yana ganin ya bata mai rai. Allah ya ba shi hankuri, ya yi hankuri, na janye magana na, Mr. Fuad. Na ce ima audio gaya ma, ko in Allah ya sa ka same shi ka kara ba min shi hankuri. On my behalf, ka ba shi hankuri on my behalf, Mr. Fuad. Bye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode sosai sosai. Allah ya ban mu tare. Bye.
Assalamu alaikum, Mr. Fuadu. Wannan yar uwa daga Italy, ka ce mata ba komai, ya wuce. Wallahi ni ba na riƙe mutum a zuciya. Kuma ni na fahimci akwai da yawa irinta waɗanda suna son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam so ya yi mai tsanani kuma. To amma sai dai kawai soyayyan ne da suke yin shi ba suna gina shi akan yadda shari'a ta ce ba ne. Wannan shine illa. Akwai musulmi da yawa suna son manzon Allah, wadda son kuma har yakan fita tsari na shari'a. Me ya fita tsari na shari'a? Ka siffanta manzon Allah da siffan da ta Allah ce, ko ka siffanta siffan da shi manzon Allah ya kore ma kansa. To kaga duk sanda mutum yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai kamata ya siffanta shi da siffan da manzon Allah bai kai ba. Shine a ɗauki siffan Allah a bashi. Manzon Allah yana da daraja, yana da mutunci. Kai, ai ni ina ganin abu ne mai wahala ma a ce wai musulmi da zai yi sallah, sallan da manzon Allah ya zo da ita, ya yi azumi, azumin da manzon Allah ya zo da shi, ya yi hajji, irin hajjin da manzon Allah ya zo da shi, ya yi zakka, zakkan da manzon Allah ya zo, a ce kuma wai ba da darajanta manzon Allah ba. To ina amfanin addinin sa? Ai Mr. Fuadu, ni na sha faɗa, na ce wallahi wallahi in ni zan walakanta manzon Allah, to gara in bar sallah, tunda sallah za ta zama bata da amfani. Gara in bar azumi, zai zama bai da amfani. Gara in bar haji, zai zama bai da amfani a gare ni. To wanda ya zo da abun, ka ce baka son sa, ka ce bai da daraja, ka ce bai da kima, to waye mai daraja kuma? Ka gani? So gaskiyar magana, wato lafuzan ne da ta yi amfani da shi kawai shi ne. Amma yasa dama da ta zo da farko na ba ta dama don ta faɗi fahimtanta, ni ma faɗi nawa. To illa abubuwa dama guda biyu ne. Ta kausasa lafazi a wurina, ta kira ni na yi rashin kunya. Na biyu kuma ta ki saurare ni. Ni babban abun da ya dame ni ma, da na saurare ta, ita bata saurare ni ba. Ina magana tana magana. To kaga wannan daga cikin abun da ni ya fusata ni. To amma ni ban riƙe ta a zuciya ba. Wallahi ni bana riƙe musulmi a zuciya. Musamman ma in na ga fahimci mutum yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai soyayyan ne ya saba ma yadda shari'a ta ce. To wannan shine. Amma da haka nan ka gaya mata ni ban riƙe ta a zuciya ba. Dukkan mu Allah ya ba mu fahimta, Allah ya nuna mana daidai, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Yawwa, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Dukkan mu dai ina fata kowa yana yi ne don Allah, kuma Allah ya san zuciyarmu, kuma zai mana hukunci da abin da yake cikin zuciyarmu. Idan ma mutum ya ɓoye abin da ke zuciyarsa, ya faɗi wani abu a bakinsa, to Allah ya sani. Yawwa, Allah ya san, ya alam kha'inatul ayuni. Idan mutum ma in ya kifta, Allah ya san dalilin da mutum ya sa ya kifta. Ya kifta bisa alheri ne, ya kifta bisa sharri ne, duk Allah ya sani. Saboda haka nan duk abin da ke cikin zuciyarmu Allah ya sani. In ma mun faɗi wani abu a baki don mu gamsar da mutane, amma zuciyarmu ba haka take ba, Allah ya sani. Inna sam'a wal basara Wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da jin mu da ganin mu da tunanin mu Allah ya sani kuma zai tambaya a kai. Saboda haka nan ka ce mata kar ta ji komai, wallahi ni ban riƙe ta a zuciya ba. Yawwa, kuma Allah ya kara mana fahimta da mu da ita duka, ba komai wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Fuadu, ka gaishe ta, ka gaishe ta. Assalamu alaikum.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Omar. Ina ce kun ji muryar wata bauyan Allah da kuma muryan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Jiya on Kibla FM, bauyan Allah ta kira a shirinmu domin ta yi ma Dakta wasu tambayoyi. To amma cikin magananta sai ta yi wasu tuntube. To shi ne ta ce wai Dakta ya fi mata, ba nufinta kenan ba. Ta kuma janye wannan kalamai da ta yi. To wannan babu Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Haka ake so, haka ake so. Yanda ake tafiyar da sha'anin tattaunawa a cikin musulunci kenan. Lokacin da in kai zafin ka jefa wani kalman da bai kamata ba, har kai ka gane ka janye, to mai tunane kenan, mutumin kirki kenan, wanda ke reflect abu shi ke yin haka nan. Yasa Ubangiji ya saka mata da alkhairi. Sannan kuma Dr. Idris ya nuna kamar lalle Dr. Tauhidi ne, ya fahimci bauyan Allah nan, ya gane wato mindsetinta. Ya ce wai shi bai hushi da mutum riƙe mai shi cikin zuciya, musamman in ya fahimci mai shi na son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bauyan Allah nan da ka ji ta jiya, ka san kaman masoyan manzan Allah ne, tana kaunan shi, tana kaunan shi. Kuma ta ce wai kalman cewa ya mutu yana damunta, amma a ce ya rasu ko wani kalma haka nan. Dr. Idris dai ya yi magana comprehensively, magana yanzu an fahimci kalman maut, mutuwa, mutuwa cikin Kur'ani ya fito. In malami ya amfani da shi bai laifi ba, a ta ma lada yake samu. Abin da ya sa na ce lada malamin ke samu, tun da abincin Kur'ani ya fito, in ka repeat abin da ke cikin Kur'ani, me kake samu? Lada ne kake samu. Isa ban Allah, kar ki bari ya dame ki in an ce wato an yi amfani da kalman maut, mutuwa, a bisa kan manzan Allah. Ubangiji ya ce annabawan duka sun mutu, ya ce sun mutu kuma sun mutu. Ya kuma ya ce wai duka rai kuma ya dandini mutuwa, kowane ne kai ka mutu. Amma wannan bai rage darajan fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sam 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 ba ragewa. Bauya Allah, Allah ya kara mata soyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan bauya Allah wanda kuma da kaga kana ga kaman tun da ta faɗi haka zaka zage ta, to ka tuna da maganan Sayyidina Abubakar da Umar. Sayyidina Umar a ya fushi ya ce wai manzo Allah wanda ya ce ya mutu ya mishi, ya hallaka mishi ko shi. Sayyidina Abubakar ya zo ya faɗi abin karara, ya ce manzo Allah in kana bautan shi ne to ya mutu. Don yana so mutane su gane kan ba bautan manzan Allah, mutum ne, kuma alkawali ne Allah ya yi kamar kowane rai ya dandane mutuwa. Ku ji na fawo, wai ka ce in aka ce manzan Allah ya mutu yana damu ga kada fari haka nan. Amma da Ubangiji zai bayani shi ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai ya dandane mutuwa. Bai ce kowane rai ya rasu ba. Duba maganan, wai kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai ya dandane mutuwa. Duk duniyan Hausa haka maluma ke fasara wannan ayan ga duk duniya. To she nan ka jiyo wai kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai ya dandane mutuwa, kowane rai. Shi aka ce maka manzo Allah ya mutu.
Shi ka ce karayi a ce ya mutu. Gashi nan kuma nan Allah na cewa kaman kowane rai ya dandane mutuwa, ya mutu mutuwa. Kagan kalman shi yasa tun farko, kamar yadda Dr. Tauhidi ya fada, wannan kalman mautun nan wurin mutuwan ya fito, ba kalman yaren Hausa ba ne. An karbo ne daga lugan Larabci, maut, mutuwa. Ba Hausa ba ne fa. Shi yasa wani abu ne da yake in ka ji an fada, kaka zata kamar zai rage darajan manzan Allah ko ya rage mishi daraja. Ba zai rage darajar maki sallallahu alaihi wasallam ba. Sam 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 sam. Ubangiji ya faɗi. Shi yasa da Ubangiji ya faɗi ya ce kowane rai ya dandane mutuwa, kana samani kamar ba da manzo Allah ciki ba? Da manzo Allah ciki mana, da annabawan dukansu ciki, da kowa ciki. Ya abin nan kowa ne, kowa ne. Shi yasa da malami ya faɗi wannan maganan nan, in ya ce kowa yana apply mishi, a ta fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka bari dame ka. Soyayya ne da yake sa wasu ke jin zafi, kamar da Sayyidina Umar ya ji zafi, amma bayan ya reflect, ya gan an kawo mishi ayan, ya gan kamar aya ne, maganar Allah ne, bai taba fushi kan wannan kalima kuma ba, bai taba ba, bai taba ba ko kadan. Isa ba ya Allah nan, Allah saka mata da alkhairi da ta reflect, ta gane kamar ta yi tuntube wasu kalamai da ta yi amfani da su jiya, kuma ta yi bold ta ba Dr. Idris haƙuri. Nan ko ba a matsayin malami ma ba, a matsayin baba ma tana ta bashi haƙuri. Yasa both ways, bauyan Allah nan ta yi daidai, ta yi abin da yake na alkhairi. Shi kuma ya yi daidai da ya karɓi wannan wato neman yafiyar da ta zo tana buƙata a kan laifin da ya doki ta yi, shine kalaman da ta yi mishi. Dr. Idris ya nuna gwaninta wurin na bawon Allah, ita kuma ta nuna gwaninta. Ita kuma ta nuna gwaninta. Ni na ji daɗi ƙwarai yanda abin yi play out. Amma banda wannan kalamai da ta ce ta janye, da shi kuma ya ce ya karɓi, ya yafi, Allah ya fi mu dukansu baki dai. Tambayoyin da ta yi ma doctor duka yana in line, tana da wannan right ta yi mishi tambayoyi. Kamar da na fara jiya, wani na nan kai kana ga kamar bai kamata a yi wani tambaya ba, maybe domin kai ka fahimce maganar malamin ne. Wannan da bai fahimta ba, ka ce ma shi ya yi shuru, kar ya tambaya. Ka kai adalci ko ka mai kaman karatun duka saboda kai kade ka fahimta ne? A ba karatu domin kai mutum ɗaya kai ka fahimce ba fa. Ana karatu ne domin a amfana da al'umman manzo Allah gaba ɗai. Shi yasa ba domin mutumin ɗaya ba ne. Shi yasa in wani ya zo yana cewa kaman a wannan tambaya kare amsa, kare mal, a'a, abin shi fara ban haushi. Domin me shin in kana magana haka, ka mai da abin maganan kai kade ne, kai ka fahimce, kai dai ka gane. Shi yasa kowane ne kuma in dai mai shi bai gane ba, zai zo yi wani tambayan nan, kar mai shi tambayan nan. Kaga wannan kuma gurgun fahimta ne, gurgun fahimta ne. Kuma Dr. Idris ya san haka. Shi yasa in ka duba jiya, tun da wannan tuntube da ta yi na kalaman da ta yi amfani da shi, ya saurara wannan tambayan da take yi mishi duka, ba inda ya ce ba zai ji tambayan ba. Gwanin malami kenan wanda ya san fielding, shi ke yin haka nan. She ya bar ta gama. Amma inda suka fara samun matsala, lokacin da yake so ya yi magana, wai she ta fara shiga cikin magana da sauransu. Amma wai ya karɓi, ya yafe mata da wato wannan kalman da ta yi use da ya bata mishi rai, da kuma yadda ta interrupt shi. Bawan Allah kenan, Allah saka mishi da alkhairi. In Allah ya yarda, yau daren yau in an buga ƙarfe 11 da minti 30 agogo na Nigeria, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi aka Dr. Tauhidi, ya zo ya join mu for episode number 4, episode na fudu, wannan shiri da ake kira Ramadan Today on Qibla FM. Ramadan Today ya zo ya engage. Agogon GMT kuma ƙarfe 10:30 na dare yau kenan ya zo mu ci gaba da programs mu. Until wannan lokaci, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mu, in ka su na jiya, shekarun jiya, satin da ya wuce, watanni da shekaru, za ka kuro listen from A to Z. Akwai kuma nambobinmu da ake daukawa duk lokacin da muke shiri on Qibla FM. In kana da wani contribution, kana da abin fada, za ka kira kama ka zo ka faɗi. Amma a tuna fa, Qibla FM ba kira gaya, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Ko rubutawa za ka rubuto ma Qibla FM, ba rubutowa gaya. Suna na Fuad Omar na ce muku salam.